Ikon Allah kenan.
Me ya faru ka ce haka?
Yau wai ka duba, wai yau mu ne a dajin halaka.
To me na mamaki gama cikin ta?
Gani nake muna daɗa cusa kanmu a dajin halaka. Bayan su kuma manyan jaruman sun shiga sun hallaka.
Kwantar da hankalinka, su kansu ƙaran kwana ne ya kawo su.
Kamar yadda ya kawo mu ba.
Me ka ce?
A'a, na ce Allah ya sa mu dace.
Shi kenan, mu je kawai.
Kai mutumina.
Eh, ina jin ka.
Ya kake gani ne idan mun samu wannan dukiya?
Ai natsuwa za mu kawai mu kasa kuɗin na mararraba mu sa abin da ya dace. Shine kawai garanti.
Haka shi ne.
Ko ya gani nawa?
Kwarai kuwa.
Abin da za a yi kenan.
Idan mun samu wannan dukiya mun yi ta.
Habba, ai mun more wallahi. Kai ka san irin abubuwan da zan siya?
Na shi.
Haba dan Allah, bari zan yi hidiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda aka yi duniya da shi. Faɗa maka?
Ina jin ka.
Bayan na hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda muna ci albarkacin Annabi Muhammad ne. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ka san duk abin da zaka yi ka ambata Annabi.
Kai, dakata, dakata. Motsin wani abu nake ji a nan.
To ya kamata a yi maɗallaɓe ne ko? Ko ma me za mu iya ganin sa maɗallaɓe ko?
In na bajewa ne kawai sai mu baje.
Mu baje shi kawai shikenan. Zo mu je kaji.
Wa ni ne, ni ne, ni ne.
Me faru ne?
Me faru?
Wallahi da matsala.
Aina.
Wallahi. Baya akwai matsala.
Me faru ne? Me faru can?
Me a baya?
Me faru?
Ƴan uwanmu.
Eh.
Suna baya, suna baya.
Me faru da su? Ka kwantar da hankalinka.
Taimaka mun, ku taimaka.
Kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka.
Mu ne dajin hallaka.
Mu ne dajin hallaka, kaji.
Suna baya, suna baya. Wallahi. Muna tare da ƴan uwana mu uku. Aljani Rabda ke zo ya tarwatsa mu wallahi, yanzu ban san ina suke ba.
Ka kwantar da hankalinka.
Dan Allah ku taimaka mun.
Yan uwanka za su fito, ka kwantar da hankalinka. Ka ji na faɗa maka.
Ka dakata, kwantar da hankalinka.
Dakata.
Za mu tafiya nan tare da kai.
To.
Mu ne dajin nan.
To ku taimaka mun.
Mu ne dajin nan, kwantar da hankalinka.
Turu uwa
Rike hannun shi, zo mu je.
Ku taimaka mun.
Zo mu je.
To, to.
Wayo Allah na, oga zan mutu.
Oga zai mutu. Oga taimako.
Wayo Allah, oga zan mutu.
Oga taimako.
Oga na gaji, oga ba zan iya tafiya ba.
Me ya same shi?
Ya waɗi ne kawai muna tafiya na ga ya waɗi.
Garin yaya ne kuma?
Ai ban sani ba.
Mun kusan ƙarasawa, ka yi haƙuri, tashi. Mun kusan ƙarasawa. Mun kusa, ya haƙuri. Kai ba ni jakan maganin nan. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Mun kusan ƙarasawa can akwai wani ƙauye can kakara mu.
Ba zan iya zuwa.
Sai mun yi haƙuri.
Oga, ya Allah ka taimaka ka ɗauke ni, na gaji oga.
Ba za ka iya ƙarasawa ba. Subhanallah. To.
Ba zan iya tafiya ba oga.
Tashi. An riƙe mu hulana.
Wayo Allah mun yi nadama. Mun yi nadama.
Kakka damu, kakka damu. Kakka damu.
Ba za mu koma ba, abuwar ku muke ta nima. Don mu samu salama, ku ya guri aljana shola ya lisa har da rabdaka.
Kakka damu. Ka ji haƙuri, insha Allah za mu cimma nasara. Za mu cimma nasara. Ai tun can mu shigo can ma na ga ba za su iya ba nemo ku. Kar ka damu. Yawa. Taimaka mun, taimaka mun. Yawa. Madalla. Kar ka damu. Kar ka damu. Za ka samu lafiya. Za ka samu lafiya. Bari mu je ni da Ahmed yanzu nan ka jira mu, za mu dawo. Ahmed, zo mu je mu samu magani. Zo mu je, zo mu je, zo mu je, zo mu je. Sauri, sauri, Ahmad. Yawwa, bisa alama ina ga wannan magani mun zo gurin maganin nan. Insha Allah zai mishi magani. Ciro mu je, ciro mu. Ka tsinko min da wancan ma, ga can wancan da barbajan. Ciro shi, ciro shi, ciro shi. Yawwa, Ahmed, kai da jikinka mana, Ahmed, kai da jikinka kuma. Kar ya mutu, kai da jikinka, kai da jikinka. Da sauri, da sauri, da sauri. Zai mutu, zai mutu. Yawwa, ka ba shakan nan ina ga zai zo mu je, zo mu je.
Allah bayana.
Sauri Ahmad, sauri Ahmad. Malam Hudu. Ahmad, ban maganin nan. Kaka da mu ci wannan, bismillah. Ci wannan, ci wannan. Rike mu wannan, riƙe mu wannan raguwa. Hayya Allah na. Ahmad, duba mana shi. Na kan baya motsi.
Ya yi bacci ne. Ya yi bacci.
Okay, to ka san menene? Mu dan zauna mu jira. Mu dan jira na dan mintuna kaɗan mu gani. Matsa, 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 matsa.
Sannu oga, me ya faru ne oga?
Hudu?
Eh oga, me ya faru ne?
Ashe dai rabon za mu ƙara ci gaba da tafiya, Hudu.
Za mu yi.
Kar ka damu. Ka yi haƙuri. Zan gaya ma komai. Amma yanzu abin da za a yi. Tafiyan nan namu tana da tsanani sosai. Don yanzu haka a nan za mu kwana. To amma zan haɗa kai da Ahmed ka je ku ɗan nemo abinci ta ɓarayin wannan ƙauyen nan. Ka gane? Ni kuma zan shiga ta nan insha Allah abin da na samu zan zo mana da shi. Ka ji Hudu? Bari in haɗa ka da Ahmed. Ahmed, ka san ya za a yi? Ina so ku shiga nan, ina tunanin akwai wani ƙauye ta can, kamar na taɓa zuwa ƙauyen. Ku je ku nemo mana abin da za mu ci saboda a nan za mu kwana. Ni kuma zan je nan baya. Kila in sama wani ɗan guzurin da zan ɗan zo mana da shi.
Ya ‘yan uwana aljanu, ba dun komai na tara ku a nan ba.
Sai don mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ni da ku. Mu yaƙi bil'adama da suke shigo mana cikin wannan jejin. Kun ga dai wannan aikin na shugaba Rabdaga ne. To sanadiyyan ya yi tafiya bangon duniya bai dawo ba. Shi ne ya bar min ragaman komai a gurina, shi ya sa na kirawo ku. Domin ku taimaka min na yaƙi bil'adama, ko ba haka ba ƙanwata?
Tabbas maganan ki gaskiya ne. To ku yaya kuke gani?
To, kun zo da wani al'amari mai girma wanda ni Gimbiya Shile da kuma ƙanwata Zuhuriya. A gaskiya mu ba ma goyon bayan zalunci. Kuma asali ma iyayenmu sun horo mu da aikata zalunci. Don haka Shola, sai dai kanki yaƙuri, ba za mu iya ba.
Zancen banza zancen wofi. Kada ba ki bani goyon bayan, idan ba za ku ba mu goyon bayan ba, za mu je mu aiwatar da duk abin da za mu aiwatar da ni da ƙauna. To ko kun ƙi ko kun so, duk bil'adaman da ya shigo cikin wannan jejin ba zai koma da ransa ba. Ƙaunata, tashi mu tafi.
Ni Gimbiya Hashilem Shola, in dai da raina ba zan bari ki taɓa wani bil'adama ba.
Ƙwarai kuwa antina, na miki alƙawarin ba za mu cutar da kowa ba.
Yauwa ‘yar ƙanwata, to tashi mu tafi, Allah ya miki albarka.
Ai wato ɗan gaye, muna samun daman aljannun nan muna kashe su, za mu kwashe dukiyoyin mu tafi.
Ƙwarai kuwa. Allah ba mu sa'a.
To amin.
Ka san me zai faru kuwa yanzu?
A'a, ban sani ba, sai ka faɗa min.
Kai, ka ga abin da nake gani kuwa?
A'a, ban gani ba, sai ka nuna.
Wai za ka gani?
Na ga abin da yake faruwa.
Tashi mu je. Tashi mu je.
Ku su waye ne za ku tare mana gaba?
Mu tare muku hanya ko ku tare mana hanya.
To yanzu me kike nufi kenan?
Abin da nake nufi za ku mutu.
Ƙarya kuke yi.
Ƙarya muke yi ko? Za ka ga aikin ƙarya muke.
Ƙarya kuke yi, ba abin da ku isa ku musu. Ƙarya muke yi ku, to a je filin kaci uwaka a gani. To ga fili ga mai doki, saura sukuwa.
Ai tun dama ni na daɗe ina jiran wannan rana, gashi yau Allah ya kawo.
Ke wace ce da za ki ɗaga wa antina murya ƙasa ƙasa?
To ke ma ke waye da za ki ɗaga ma antina murya ƙasa ƙasa?
Ai yanzu fafatawa ne wallahi.
Daman ina jira ne mu zo nan wajen ni da ni da ke a gogare ni.
Hallaka mun shiga samsam ba ranar fita. In Allah ya daka da kazar wala sai ka fige. Dajin hallaka mun shiga samsam ba ranar
Hudu, ka san me?
Eh. A.
Yanzu za mu raba hanya da kai ne ka je ka samu in ka so in ka samo na samo in ka zo sai mu zo nan mu haɗe.
Mahaukaciya ne ta yi ni. Wallahi wallahi in ka ga na rabu da kai a dajin nan na mutu ne. Yawwa, ƙafa na ƙafarka tare za mu tafi.
To shikenan mu je.
Shiga samsam ba ranar fita. Tsautsayi da ƙarfana ya zo da mu wanga daji.
Hudu, kaman ga ruwa bari mu gangaro nan mu sha.
Da ba mu zo batun a farko da yanzu ma ba mu ake ji. Amma ku duba da irin halin da muke ciki a wanga jeji. Ba mu san yadda za mu yi ba mu kaucewa aljani rab daga. In Allah ya daka da kazar wala sai ka fige.
Ni fa na ƙoshi, tashi mu wuce.
Dajin hallaka mun shiga samsam ba ranar fita. Kwadayin abin duniya ya samu kai kan hallaka. Da na sani ya zamo aikin mu ko da yaushe muna ɗauka.
Ina za mu shiga uku.
Gashi sun ce wanda ya zo baya samun mafaka. Ashe yunwa kishirwa sun saka mini baga-baga.
Bil'adama kenan, ba na gaya muku kar ku shigo dajin nan ba, to yau sai kun mutu.
In Allah ya daka da kazar wala sai ka fige. Dajin hallaka shiga samsam ba ranar fita.
Da Allah ki haƙuri, kar ki kashe mu. Da Allah ki haƙuri.
Wa za ya kawo taimako da gudunmuwa ga aljani rabdaga ya ce shi sai
Ba mu san komai ba dangane da dajin nan, da Allah ki haƙuri. Ki haƙuri Allah.
Yau kenan man kaza, yau kun shigo fadar mu.
ya kashe mu. Allah kai ne macecin mu, kuma kai dai za ka fidda mu.
Kar ka damu, kashe ka kawai zan ɗanyi.
Mun shige wani yanayi sabida aljani rabdaga.
Na yi rantsuwa da abun bauta yau sai ka mutu.
Wayo Allah na mai miki ni ban san komai ba.
In Allah ya daka da kazar wala sai ka fige.
Ni dai babu abin da ya dame ni, ko ka sani ko kar ka sani, kashe ka kawai zan yi.
Dajin hallaka mun shiga samsam ba ranar fita. Shigo shigo babu zurfi shi ne yawa kai mana. An ce daji na Allah.
To, ko dai yaran nan ina ne suka tsaya ne ma dai har yanzu samu abinci ni har na dawo ban gansu ba kuma. Bari dai in ɗan ƙara jira kaɗan in gani.
Oga, Hudu, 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 Hudu.
Subhanallah. Ahmed, me ya faru? Ina abincin? Me ya samu Hudu?
Ta kashe shi, ta kashe shi, Ta kashe shi, Ta kashe shi,
Me ya samu Hudu? Wace, wace? Wane? Wa ta kashe shi kuma?
Ta kashe shi.
Lallai kuwa yau akwai rigima. Ta kashe shi?
Ta kashe shi wallahi. Oga, ta kashe shi.
Lallai yaƙi ko yanzu ne aka fara.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.